Masu kallo, ku nishaɗantu, ku ilmantu tare da Isa Zanna Isa a cikin shirin Daga Titi. Isa, gare ka.
Ka kalli masu kallo, ka gaya musu me ake nufi da holama.
Tashin hankali.
Wannan ba abun wani tada hankali ba ne.
Gaskiya I have no idea.
Irin 'yan matan nan masu irin iya yi amma ba wanka, ko kuma irin samari masu irin makon nan da rirriƙe hannu.
Holama sunan mace ce holama.
Kamar ya?
Sunan mace?
Eh.
Holama kamar irin wannan tukunya haka mara nauyi da ake amfani da ita.
Ita ce holama?
Eh, ita ce.
Holama dai kamar dai wani abu ne ana amfani da shi ne a gona.
Holama. Ina tunanin ai saniya ce.
Na'am?
Saniya ce.
Ki shige ki tafi. Kar ki, ba na son magana. Shige.
Holama kamar abu ne a yi irin naɗe shin nan, ka gane? Kai, na ɗan manta, amma na tuno zan faɗa musu.
Holama kamar irin kamar mutum haka sako sako haka.
Shine holama?
Shi wanda ake rubutu ne da shi. Wanda in ake rubutu da tawada da shi.
Shine holama.
Eh, ake rubuta Qur'ani da shi.
Abin da ake rubutun da shi kuma wanda ake rubutun a kansa shine wanne ne a ciki?
Wanda ake rubutun a kan shi.
Shine holama?
Eh.
Ai mun guda mata.
To masu kallo, da fatan kun nishaɗantu kuma kun ilmantu da wannan shiri. Abin da ake nufi da holama ita ce takarda, farar takarda, ma'ana plain sheet. Sai ku kasance da ni a wani mako domin jin mai zai.